Saboda haka waɗannan waɗanda suke danganta kansu da addinin Kiristanci kuma a ƙarƙashin ƙungiya ta CAN, sai suka yi wata magana cewar, ban san ko CAN ɗin national body ɗin ba ne ko kuma wani state chapter ba ne, ban sani ba. Amma sai suka yi magana akan cewa yin hakan da gwamnoni suka yi ba daidai ba ne, take haƙƙin ɗan adam ne da sauransu, kamar ba su aminta ba. To abin ya bani mamaki a ce wanda yake addinin Kiristanci shine zai yi wannan. Domin Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zo da adalci ne, kuma ya shimfiɗa adalci ne. Mu al'umman Musulmi a Najeriya, in ban ce duka ba, zan iya cewa ni Allah ya sani kuma kowa shaida ne akai cewa kullum muna ƙoƙarin haɗa kai tsakanin al'umma, tsakanin Musulmi da Kiristoci, tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. Bai dace a ce a matsayinsu na malamai na addini su zo su yi wannan magana ba. Kuma wannan magana ta fi kama da ɗayan abu guda uku. Na ɗaya, ko sun yi gaban kansu, ba su yi consulting sauran 'yan ƙungiyar CAN ɗin ba. Ba dukansu suke da wannan ra'ayin ba. Wasu dai daga ciki sun yi gaban kansu, sun yi abin da suke so. Don in resolution ne, to ya kamata su yi issuing ɗin, na ɗaya dai a sami memoranda na taron da suka yi, sannan su yi issuing ɗin statement ɗin da suka yi bayan taro. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya fi kama da 'yan siyasa daga nan ƙasar waɗanda ko suka faɗi zaɓe ko waɗanda suke so a yi wani hargitsi don su samu wata dama sun yi amfani da su. Ko kuma daga ƙasashen waje ana amfani da su, ko kuma ana so a yi amfani da su domin ɗan abin da ya rage man na zaman lafiya a wargaza shi. Amma wannan ba koyarwa addinin Kirista ba ne, ba kuma haka Kiristanci ya ce ba. Mu Musulmi muna da dama. Duk shekara an tashi hutu, babban hutu da ake yi na Christmas lokacin haihuwar Annabi Isa ne, alaihi salatu wassalam. Mukan yi zama mai tarihin Annabi Isa. Tun kamun a haife mu, tun iyayenmu da kakanninmu ake ba da hutu na Christmas, ake ba da hutun Asabar, ake ba da hutun Lahadi. Hutun Asabar, babu mutum 1000 a Najeriya waɗanda hutun Asabar ya shafi addininsu. Domin Asabar rana ce ta addinin Judaism, su ne Yahudawa. Ba mu da Jew a Najeriya. In ma akwai Jew na aƙida, ba su da yawa. Amma ana hutun Asabar, Musulmi ba mu ce komi ba. Ana hutun Lahadi, wanda hutun Lahadi ya shafi addinin Kirista ne, su suke da dama da za su je coci su ibada su, su yi sujada su cikin kwanciyar hankali. Duk ba mu magana akan wannan ba. Shekara fiye da 120 ana haka, ba mu ce komi ba. Ai bai kamata kuwa a ce su a matsayin ƙungiyar CAN na malamai na addinin Kirista zo su yi haka ba. Sannan an zo hutu na batun maganan a Christmas, za a ba da hutu, ba mu taɓa cewa don me ba. In an zo hutu na maganar Easter da Good Friday, za a ba da hutun Easter, ba mu taɓa cewa don me ba. To don me mu zai zamana a wata fa gaba ɗaya ba ranar hutu na Musulmi? Wata gaba ɗaya in ka ga ranar hutu na Musulmi ya zo, ƙaramar sallah, babbar sallah, sai lokacin da Janar Gowon ya kawo na Maulidi, sai kuma na sabuwar shekara, shi ma lokacin da Janar Gowon ya kawo na New Year, na Almuharram kenan. Waɗannan su ne ranakun hutu fa. Banda su ba na ranakun hutu namu, ba mu ce komi ba. Sai yanzu nan an ba da hutu a wannan hali, ga zafi na rana, ga zafi na yanayi na aljihu na iyaye da ba za su iya ‘ya'yansu su tafi makaranta a cikin natsuwa su dawo a natsuwa ba. Ta a ƙafa za su tafi doguwar tafiya su dawo a ƙafa, ga azumi. In an ba da hutu, me aibi a ciki? Wanda da education ya san ƙa'idan karatu gaba ɗaya, a kowane term akwai sati 14 ne cikakku kenan. Suna iya dawowa ƙasa da haka misali. In kai lissafi a shekara sati 52 ne. In an yi hutu sati 30, an ƙara huɗu huɗu 12, sati 42 kenan. Kaga akwai sati 10 na hutu. A ciki za a iya adjusting, a ƙara nan, a rage nan, a yi yanda shekaran kalandar za ta tafi daidai. Amma don me za a zo kuma a ce hutun azumi ya zama laifi? A ƙasashe da suka ci gaba, zafi ma in ana zafi, ba azumi, ba sallah, ba Christmas, ba komai, ana ba da hutu.
Domin mutane su samu sauƙi na rayuwa a kai. So da haka gaskiyar magana, in mutum ya duba, akwai 10 commandment a cikin Bible. Sun fi ni sani, su duba su gani. Wannan commandment ɗin da aka bayar, umarni guda 10, ta yi magana akan kare haƙƙin 'yan adam.